Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Domin samun ƙarin bayani akan wannan shirin da sauran karatuttukan da muka gabatar, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ake iya gani a jikin sikirin ɗin wannan bidiyon, ko kuma a tuntuɓe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mahashek English, ko kuma ta shafin mu na Facebook mai suna Mahashek English. Mun gode da bibiyar mu da kuke da kuma kiraye-kirayen fatan alkhairi da kuke mana, sai mun ji daga gare ku. Mun gode. A yau kuma za mu tashi ne a matattakalar da muke kira matattakalar turancin da muke kira matattakalar similar sounding numbers, wato lambobin da suke da sauti iri ɗaya, wato sautin lambobin da suke da sauti iri ɗaya, sautin furta su ga su nan kamar haka. Wato a cikin 4.6 akwai abin lura a wannan darasin shine wannan kalmomin dukansu suna da gaɓar sauti ne da ake kiransu stress guda biyu. To wannan ana yin stress ne, ma'ana ana ba da sautin ƙarfi ne wurin faɗar su wurin gaɓa ta biyu. Amma su waɗannan rukunin ana wato ainihin ba da ƙarfi ne wurin furta su akan gaɓa ta farko. Waɗannan rukunin ana sanya ƙarfi ne, wato stress, akan gaɓa ta biyu yayin furta su. Waɗannan kuma rukunin ana sanya ƙarfi ne, wato stress, yayin furta su akan gaɓa ta farko. Don haka za mu kalli misalin kamar haka, kuma wannan ci gaba ne akan darasin da muka yi a baya wanda yake magana akan shekaru. Na farko 13, 13. In ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun yi magana akan lambobi da kuma yadda ake rubuta su da kalmomi. To wannan kusan ci gaba ne na wancan darasin. 13, wato 13, ga ta a lamba, ga ta kuma a wato kalma. To ga ta a lamba, ga ta a kalma, meye bambancin su? Bambancin gashi na ja layi a ƙarƙashin daidai gaɓar da ake so mutum ya ba da ƙarfi, wato stress, yayin furta su waɗannan kalmomin. Misali 13, ba za ka ce satin ba, satin ba, sai dai ka ce 13, 13, 13, 13, 13, 13. Ita kuma ɗaya kalmar, ita kuma 30, 30, 30, wato 30. A gaɓar farko 13 tana nufin me? 13. Amma a lamba ta biyu da ake nufin 30, ake nufin 30, sai ya zama stress, wato ƙarfi wurin furtawa, an ba da shi ne akan gaba ta farko. 30. Gashi nan ita ma duk na jajja musu layi inda ya kamata mutum ya ba da ƙarfi wurin furtawar, to sai na ja masa layi domin ya zamanto ya gane kalmomi makamantan wannan. Ba za ka ce mutum ba zai ce kamar maimakon ya ce 30 sai ya ce 30, 30. In ya faɗa haka ya kuskure, kuma ba za ta ba da sautin wurin saƙon turancinsa ya zamanto ya yi daidai da saƙon da yake so ya tura ba. Saboda dama shi babban muhimmancin furta a kalmomin daidai shine ya zamanto mai saurare ya iya samun saƙon naka daidai. Idan ka furta saƙon ba daidai ba, shi ma ba zai samu saƙon daidai ba. 13, wato 13. Nan kuma 30, 30. Nan 14, 14, 14. Nan kuma 40. In aka kwatanta aka yi comparing ɗinsu, wato 14 da 40. Na uku 15, wato 15, da kuma 50, 50. 16, 16, da kuma 60, wato 60. Na gaba kuma 17, wato 17, da kuma sautin 70, sautin 70, wato 70. Nan 18, 18, da kuma sautin 80, wato 80. Nan kuma 19, 19, da kuma sautin 90, wato 90. Zan maimaita su kamar yadda muka yi su. Na farko 13 da kuma 30, wato 13 da 30. Na biyu 14 da kuma 40, wato 14 da kuma 40. Na gaba 15 da kuma 50, wato 15 da kuma 50. Nan kuma 16, 16, da kuma 60, da wato 60. Sauti na gaba 17 da kuma 70, wato sautin 17 da kuma sautin 70. Sai na gaba 18, wato 18, da kuma 80, wato shi kuma 80. Sai kuma na gaba 19, wato 19, da kuma na gaba 90, wato 90. To don haka kuma domin mu gane kun fahimci wannan karatun, shine ga aiki ɗan takaitacce wanda kowa zai ya turo mana aji. Misali, listen and mark the correct age. Yanzu ku saurara, sai ku rubuta wannan a takarda, ko kuma in ce ku rubuta shi ta WhatsApp ɗinku da za ku tura mana a cikin, ko kuma a takarda, sai ku ɗau hotonsa sai ku tura mana a cikin ajujuwan da muke karatu da ku. Misali, idan ku rubuta, sai ku saurara, sai ku kalla wanne na faɗa, sai ya zamanto kun masa alama domin mu gane kuna fahimtar yadda aka gabatar da karatun. Amma misali, don ku gane yadda za a aikin, ga kwatankwacin yadda za ku yi aikin nan kamar haka. Misali, Tani is 50. Tani shekararta 50. Tani is 50. Tani shekararta, ko kuma shekarar Tani 50. Saboda haka da yake 50 ne amsar, ba 15 ba, sai muka yi wa wannan 50 ɗin alama. Kuma haka za ku, wanda shine amsar, in ka rubuta a takarda sai ku saurari yadda na faɗa. Wanda shine amsar sai ku yi masa alama, wannan alamar tick ɗin akai. To don haka zan karanta kamar yadda yake a cikin karatun. Saboda haka ku kuma sai ku rubuta, sai ku ƙara saurara wannan karatun, sai ku gane wanne na faɗa. Na farko, Nabil is 14. Nabil is 14. Na biyu, na farko Nabil is 14. Na biyu, Kalla is 30. Kalla is 30. Kalla is 30. Na uku, Lami is 19. Lami is 19. Na huɗu, Sarah. Sarah is 60. Sarah is 60. Sarah is 60. Na biyar, Mary is 18. Mary is 18. Mary is 18. Na shida, Jatau is 70. Jatau is 70. Jatau is 70. Na bakwai, Adam is 15. Adam is 15. Adam is 15. Da fatan kun fahimci ita ma wannan matattakalar turancin. Sai a matattakalar turanci ta gaba nake cewa mu zama lafiya.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that Will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.